Sai ce ku fara cin abinci don ku samu cikakkiyar nutsuwa. Saboda idan mutum na jin yunwa ga abinci kuma aka tayar da sallah, ba zai iya tara hankalinsa kan sallan nan ba. Hankalinsa rabi kan sallah rabi ga abinci, kaga bai samu cikakken khushu'i ba. Sai annabi ya ce kayi abin da za ka yi na cin abinci don ka samu cikakken tara hankali a cikin sallah. Kaga wannan na nuna samar da khushu'i kenan aiki ne na zuci. Sannan annabi na nuna idan mutum na cikin matsuwa ta bukatuwa zuwa ga shiga ban ɗaki, bawali ko waninsa, shi ma kar ya ce zai sallah har sai ya je ya yi ɗaya daga cikin ababen nan da ke damunsa da sauran al'amura masu tarin yawa. Da haka dai ya ƴan uwa, kushuyi a cikin sallah shine tara hankali wuri guda. Shi yasa annabi duk abin da zai ɗauke masa hankali cikin sallah yakan kautar da shi. Daidai da labulan ɗakin matarsa da ya ga yana da zane ya ce a kautar da shi. Daidai da riga da ya sa sai ta ɗan ɗauki hankalinsa wajen kallon launinta a cikin sallah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gama sallah sai kai wannan ku kaiwa Abu Jaham wannan rigar, ku kawo mun wannan rigar tashi ta kakin nan mai wahalan sawa, gara ita wannan ta shagaltar da ni bana iya yin sallah da ya kamata. Sallallahu alaihi wasallam. Dan saboda a samu tara hankali a cikin sallah. Shi yasa kuma idan yana tsaye din idan sana kallon inda zai daura goshinsa ne, baya daga kai haka. Har yake cewa ko dai mutane su daina daga kansu sama lokacin da suke sallah suna kalle kalle, ko su daina haka, ko kuma aji ana ji musu tsoron wata rana idan kallon sa ya tafi haka ba zai sake dawowa ba. Ubangiji ya tafiyar da ganin su. Saboda haka tabbatacciyar sunna a wajen sallah lokacin da kake tsaye ka sa idan ka inda zaka ɗora goshinka. Wannan shine abin da dukkan jumhurin malamai suka tafi, in banda malaman mazhabar malikiya da suka saba akan haka, ko da ke ba dukkan su ba ne, akwai waɗanda suke ganin ya kamata a koma kan waɗancan hadisai. Su suna ganin cewa zaka fuskanci alƙibla ne haka gaba ɗaya, idan kama ka fuskanci alƙibla. Me dalilin ku? Suka ce Allah ya ce wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Zaka fuskanci Ka'aba ne kai haka kawai. Amma idan ka haka suka ce ka kauce wa umarnin wancan ayar. To su ne sauran malaman jumhur suka ce da su, to ai annabi aka saukarwa da wannan ayar kuma yayi haka, mu da shiwa zai fi fahimtar ayar. Na ji wani babban malami daga cikin manyan malaman mazhabar malikiya a Madina lokacin muna karatu a can, Sheikh Atiyya Muhammad Salim, ya ce ai zaka iya yin abin da malikiya din tace da kuma abin da hadisin ya ce ba tare da an ci karo da juna ba. Yace domin idan kai haka da fuskar ka sai idan kai haka, ya ce kaga duka kai biyu sai ba cin karo da juna, sai saukar da daga kasa. A taƙaice dai wannan shine abin da ake nufi da khushu'i, mutum ya kasance ya tara hankalinsa akan sallah tun daga farko har ƙarshe. Allazina hum fi salatihim khashi'un. Aya ta uku, wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Su mummune su ne waɗanda dangane da lagawu mu'riduna suna kawar da kai. To idan ka duba ma'anan al-lagawu a cikin harshen Larabci, al-Imam al-Asbahani a cikin littafinsa Mufradat Gharib al-Qur'an yake cewa abin da ake kira al-lagawu a Larabce ma la yu'taddu bihi, shine dukkan magana wadda take mara amfani. Wa huwa allazi la yuradu la an wa huwa allazi yuradu la an rawiyatin wa fikr. Dukkan magana da ba tunani ya haifar da ita ba, haka kawai ta subuce ta fito da kanta, ba a yi mata tsari ba, ba ta da linzami da yake sarrafa ta. Yace a larabce wannan shine fa yajri mujra laga, saboda sun ɗauko shi daga kalmar allaga, wanda allaga ɗin nan shine kamar kukan tsuntsaye wanda galibi ba da irada ake yin sa ba, kawai ana yi ne haka. To idan an ce allagaw kuma a shari'ance shine waɗansu malamai suka ce shi lagaw ɗin nan shine dukkan wani furci da mutum zai da baki wanda ya ƙunshi kafirci ko shirka, ya zama lagaw kenan. Waɗansu kuma suka ce ba wai kafirci da shirka kaɗai ba, dukkan wani lafazi da mutum zai wanda ya danganci saɓawa Ubangiji, kaga wanda sun ƙara faɗaɗa abin nan ɗin, ma'ana da shirka da aikin saƙo duk yana ciki. Waɗansu kuma suka ƙara faɗaɗa lafazin kamar da Ibn Kasir ya kawo, ya ce dukkan abin da ya ƙunshi kafirci ko shirka, ya ƙunshi aikin saƙo, ko ya zanto ba ya da fa'ida ta duniya ko ta lahira. Ka furta magana wadda ƙarƙashinta ba wata riba da zaka samu a duniyance ko a lahirance, wannan shine ake kira allagawu. Suka ce wannan za mu fahimta haka dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna magana iri biyu ce, ta alkhairi da kuma kishiyarta. Duk abin da ba a kiransa da alkhairi ya zama kishiyan alkhairi kenan. To sai annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut.
Ko ka faɗa alkhairi ko kai shiru. Domin duk idan baka faɗa alkhairi ba, duk abin da zaka faɗa zai shiga cikin lagawo ne. To shi kuma mun yana kawar da kai ga barin lagawo, baya yin lagawo. Saboda haka dai a taƙaice fayyatacciyar magana, allagau dukkan zancen da baya da amfani. Wannan kuma shine siffar mummunai. Wa idza marru bil lagawi marru kirama, wa idza sami'u lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtaghil jahili. In sun zo wuri suka ji ana zance, sai su kasa kai. Akwai fa'ida ta duniya cikin zancen? Eh, sai su taimaka dan a samu wannan fa'ida, ko su ne za su samu ko dan uwansu musulmi zai samu. Zance ne ya shafi na addini? Eh, sai su taimaka su ma su sa albarkacin bakin su don su karu ko su ƙara.